Yanzu zan buga muku misali a biki. A Najeriya nan ana yin bukukuwa, manya-manyan bukukuwa na 'ya'yan manya, kuma duk musulmi. Ku rinka ganin irin shigar da suke yi, ku rinka ganin irin baɗalar da ake yi, ku rinka ganin irin taro da ake yi, amarya ta zo tsirara gaban sirikanta, gaban iyayen mijinta, gaban iyayenta. Uwarta tana zaune a high table, ubanta yana zaune a high table. Yarinya budurwa balagaggiya da aka yi aurenta ta zo tsirara, ta zo ta yanka kek, ta zo ta rungumi mijinta, mijin da bata taba kwana da shi a dare ba, amma yau za a koya mata rashin kunya gaban iyaye. Iyaye sun yi endorsing, sun yadda da wannan rashin mutunci da ake yi, kamar ba mu da addini, kamar mu ba musulmi ba ne, kamar ba mu da ƙur'ani, kamar ba mu da hadisi. Kaga yarinya an zo biki malam, an zo an yi taron maza da mata. Me wani yanka kek? Yanka kek ba ɗabi'ar mu ba ne, ba addinin mu ba ne, yahudanci ne, ya saba wa musulunci. To ba ma yanka kek ɗin ba kaɗai, abun kunya, abun ciwo, sai kaga mijin ya zo da babbar riga da hula. Allah ya taimake mu dai yanzu mazan har yanzu ba su lalace ba tukunna. Zai zo taron zaga da babbar rigarsa da hularsa, ya sa babbar riga malum malum, amma yaya amarya za ta zo? Wallahi azimu akwai wanda ta zo taron irin wannan bikin, breziyar da ta sako wani kyalle ne, yadi ne fale fale haka kawai, haka aka yi a wannan ɗinsa. Ta saka wata riga ta lesi fari sol gaba ɗaya fatar jikinta, ƙirjinta, gadon bayanta, pant ɗin da ta sa, wal iyazu billahi, a fili wallahi. Kuma duk kuna da shi a wayoyinku, duk kuna gani, kuma wai 'ya'yan manya ne. Wannan adireshi ne da yake nuna cewa lalle wannan al'ummar tana cikin haɗari. Don haka irin wannan taro na burgewa, na nuna wa duniya shedanci, daga baya mutum zai zo ya da na sani. Za ki yi nisan kwana ki shekara 40, 30, 50, 60, 70, a ɗauko miki wannan bidiyon da kika yi rashin mutunci lokacin da aka yi auren ku da mai gidanki. Uban ya mutu yana can yana kabari, wataƙila ana ta masa duka, ke kuma baƙin ciki ya ishe ki. Musamman wannan zamani na ɗaukan hoto. Da haka muna roƙo cikin kulawa da tarbiyya, dan Allah iyaye mata, duk matsayin da yarki ta kai ta auri wani babba a ƙasar nan ko ɗan babba a ƙasar nan, kar ku bari a wannan tsiraicin da rashin mutuncin. Ku saka 'ya'yanku su saka hijabi, su lulluɓe jikinsu. In ma taron za su yi, su zo da mutunci, a ce wannan 'ya ta samu tarbiyya. To wannan shine yake damun mu. Ɗaya ne daga cikin abubuwa miliyan da suka lalata mana tarbiyya a wannan ƙasa ta wadda duk zan buga muku misali a takaicen takaicewa insha Allah. Ku yi koyi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ku iyaye.